Dukkan yabo da jinjina su tabbata ga Allah madaukakin sarki, yabo da aminci su tabbata ga fiyayyen halitta, annabin tsira, annabin rahma, Annabi Muhammad da alayensa da sahabbansa baki ɗaya. Baya ka yan uwa masu kallo, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkamu da saduwa a wannan lokaci. Insha Allah ta'ala a yanzu za mu gabatar muku da jawabin Professor Salisu Shehu wanda ya yi game da waccan mata wacce take ƙoƙarin rura wutar yaƙi tsakanin ƙabilar Hausa Fulani tare da ɓatanci ga Mujaddidi Sheikh Uthman Ibn Fodi. A cikin huɗubar da malam yake gabatarwa ya bayyana hatsarin da ke tattare da kalaman wannan mata da ire-irenta, domin ba ita kaɗai bace, yan kwangila ne, duk da yake mun riga mun bayyana muku a baya dalilai da suke tabbatar da cewa waɗannan mutanen ba musulmai ba ne, amma har yanzu suna ƙoƙarin su nuna cewa su ba musulmai ba ne. A huɗubar Sheikh Idris Abdulaziz Bauchi ya bayyana cewa mutanen nan ba wasu ba ne ba, 'yan bazata ne. Kirista ce daga cikin Kiristoci suke so su haddasa fitina a cikin al'ummar musulmai saboda an ɗauke su kwangila domin a rusa addinin musulunci. Jawaban da Profesa Salisu Shehu ya yi a cikin wannan huɗuba da ya gabatar a yanzu sun isa su zama shaida game da abin da ake zargi, domin malam ya ba da labarin wasu daga cikin ƙasashen musulmai waɗanda Turawa suka yaudare su da ƙabilanci ko harshe, ƙoƙarin farfaɗo da harshen su na uwa game da cire yaren Larabci daga cikinsu da manufar ƙabilanci, amma kuma nufinsu shine karya tasirin addinin musulunci a cikinsu, amma dai ƙarshe ba su ci nasara ba. A cikin jawaban malam ya bayyana mana cikakken haɗarin da ke tattare da wannan matsala, wacce da yawa daga cikin mu ma ba su san matsalar ba. Matsalar ita ce rusa addinin musulunci game da hura wutar yaƙi tsakanin al'ummar musulmai, wanda tarihi ya tabbatar da cewa maƙiya addinin musulunci sukan yi amfani da wannan salo lokaci bayan lokaci. Ba tare ɓata lokaci ba, bari in gabatar muku da jawabin malam domin waƙa bakin mai ita tafi daɗi.
Gargaɗi ne akan gagarumar fitina, gagarumar fitina da ta tunkaro mu ko take nema ta mamaye mu. Wannan ita ce fitinar farfaganda da ake yi ta ƙoƙarin wai raba Hausawa da Fulani da cusa gaba da ƙiyayya tsakanin Hausawa da Fulani, wal iyazu billah. Sannan kuma da cin mutuncin Shehu Usman ɗan Fodiyo da yin ɓatanci a gare shi, wanda wato ainihin misali shi wannan cin mutunci ga Shehu ɗan Fodiyo rahimahullah da ɓatanci a gare shi duka a ƙarƙashin wancan farfaganda ɗin ce ta yaɗa ƙiyayya da kuma neman raba kai tsakanin Hausawa da Fulani, wanda insha Allahu tabaraka wa ta'ala ba za su yi nasara ba. Ba mu so da mu yi magana akan wannan maudu'i ba, amma saboda ganin waɗanda suke wannan makirci suke yaɗa wannan ƙiyayya, sai ƙara ƙaimi suke akan wannan al'amari don ruruta wutar wannan fitina wacce take idan har muka barta ta yaɗu ta samu gindin zama a cikin al'ummarmu, da wuya a samu fitinar da za ta fuskance mu wacce ta kai ta girma. Jama'ar musulmi, wallahi wannan ba ƙaramin bala'i ba ne, ba ƙaramar musifa ba ce, ba ƙaramar fitina ba ce, wacce a shekaru kamar 250 da suka gabata, in dai har wannan fitinar ta mamaye mu, da wuya ka samu fitinar da ta wuce wannan fitina. Allah ya kiyaye mu. Wallahi hatta mulkin mallaka da Turawa suka yi mana ba za ta zame mana sharri kamar wannan abin yadda in muka bar shi ya samu gindin zama a cikin al'ummarmu ba. Domin mulkin mallaka, Turawa mulkin mallaka sun zo sun mulke mu, amma ba su iya raba kanmu ba. Sun dai mana mulkin mallaka, amma ba su iya raba kanmu ba, duk da sun yi yunkurin haka, amma ba su yi nasara ba. Hatta yaƙin basasa da aka yi a ƙasar nan, wallahi ba zai kai wannan fitinar muni ba. Haka kuma fitinar Tatsine da kuma fitintunun kwanan nan na Boko Haram da matsalar 'yan bindiga ɗin nan da 'yan kidnappers, babu fitinar da ta wuce wannan fitina. Wannan fitina ce da za ta halakar da al'ummarmu.
Wannan fitina ce da za ta gama da mu gaba ɗaya. Wannan fitina ce da za ta halakar da mu gaba ɗaya. Don haka wajibi ne mai gargaɗi ga kanmu da al'umma akan wannan fitina. Wato yanda ake haddasa fitina tsakanin al'ummai ko tsakanin al'umma wacce take dunkulalliya, yadda ake yada fitina a cikinta a haddasa gaba, hanyoyi ne waɗanda suke sun faru a tarihi. Ayoyin nan na Alƙur'ani da muka karanta da kuma tarihin musulunci da kuma tarihin al'ummai daban-daban suke tabbatarwa, kuma kullum tarihi yana maimaita kansa. Hanyoyin da fitintunu irin wannan ake ƙoƙarin cusa su, ake raba kan al'umma wacce take dunkulalliya, suna nan kamar haka. Hanya ta farko ita ce maƙiya na waje su yi ƙoƙarin haddasa wannan fitina, kamar yadda wannan ayoyi na suratu Ali Imran suka tabbatar mana. An rawaito daga Mujahid ibn Jabr, Allah ya masa rahama, ɗaya daga cikin zaratan malaman tafsiri na tabi'ai, ya ce dalilin saukar waɗannan ayoyi shine kamar yadda aka sani, kafin hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina, manya-manyan ƙabilun Larabawa na Madina sun kasance babu rashin zaman lafiya tsakaninsu, su ne Ausu da Khazraj. Sun yi shekara da shekaru kullum ga su ne dukkaninsu jinsinsu ɗaya, harshensu ɗaya, ƙabilarsu ɗaya, komai nasu ɗaya, amma ba su taɓa sanin zaman lafiya tsakaninsu ba. Shekara da shekaru kullum a cikin yaƙi suke. Amma da musulunci ya zo sai ya haɗa tsakaninsu, kamar yadda Allah tabaraka wa ta'ala ya faɗa a can ayar, wa kuntum ala shafa hufratin minan nari fa anqadhakum minha, ko kuma wato ainihin fa asbatum bi ni'matihi ikhwana. Kun kasance kuna gaba da juna, maƙiyan juna, amma musulunci ya zo ya haɗa kanku kuka zama ‘yan uwan juna. Amma sai gashi bayan kasancewar wannan dama kafin zuwan musulunci ɗin, Yahudawan da suke Madina su ne suke ziga Laraba wannan, suke shiga tsakaninsu, suke haddasa yaƙi tsakaninsu, ba sa yin komai in ban da yaƙi. Su ko Yahudawan a Madina suna zaune, suke da arziki, suke da tattalin arziki, suke zuwa gonansu su yi noma su samu amfanin gona. Su ko wa'annan ba sa iya kasuwanci, ba sa iya noma, kullum suna cikin yaƙi da juna. To bayan zuwan musulunci ya haɗa su zama 'yan uwan juna, sai wata rana kawai ana zaune, suna zaune a majalisi al'ansar, sai wato ainihin misali wani bayahude da yake zaune tsakaninsu sai ya yi ƙoƙarin ruru ta wutar gaba irin ta jahiliya tsakaninsu. Don haka sai ya karanto wani baiti na shi'iri na ƙasidar da ‘yan ƙabilan Ausu suke rerawa lokacin gaba. Sai ɗan ƙabilar Khazraj ya karanto shi ma wasu baitoci na ƙasidar da suke yi lokacin jahiliya na ɓatanci ga Ausu. Nan take sai suka fara husuma tsakaninsu, suka fara zage-zage. Sai wannan ya tashi ya ce, ya lal Aus, ya jama'ar Aus. Wannan ya tashi ya ce, ya lal Khazraj, ya jama'ar Khazraj. Aka zo aka gaya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya taho ya shiga tsakaninsu, yana cewa yanzu za ku fara kiranye-kiranyen jahiliya alhali ina tsakaninku. Don haka aya ta sauka, ya ayyuhal ladhina amanu in tuti'u fariqan min alladhina utul kitaba yaruddukum ba'da imanikum kafirin.
Ya ku waɗanda suka yi imani, idan kuka biye ma wani yanki da waɗanda aka ba littafi, to za su mai da ku kafirai bayan kun yi imani. Yaya ko za ku kafirce ku yi ridda alhali ana karanta muku ayoyin Allah, kuma ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a tsakaninku? Don haka waɗannan Annabi sallallahu alaihi wasallam yana karanta musu waɗannan ayoyi, sai duk suka zubar da makamansu suka rungumi juna suna kuka. Wannan kullum haka makiya na waje suke iya haddasa fitina tsakanin al'umma wacce take dunkulalliya, kuma tarihi yana maimaita kansa. Hanya ta biyu shine munafukai a cikin al'umma, a cikin jinsin al'ummar ne, ba makiya na waje ba. Munafukai a cikin jinsin al'ummar ko kuma zindiƙai su rinka ruru ta wutar gaba tsakanin juna, su rinka haddasa fitina, su kawo lalata tsakanin juna. Sannan hanya ta uku ita ce mutane da suke da hamiyya ta jahiliya. Ba lallai ne su kasance munafukai ba ko zindiƙai, amma suna da cuta ta ƙabilanci a zukatansu. Ba lallai ne su kasance zindiƙai ko munafukai ba, amma cuta ta ƙabilanci ta zauna a zukatansu, ta yi musu tasiri. Kullum tunaninsu a tsoki a cikin irin tunanin ƙabilanci da ta'assubanci. To irin wa'annan, wato ainihin misali, su ma suna haddasa wutar gaba tsakanin al'ummar da ta kasance dunkulalliya. Sai kuma wato ainihin misali, wani zubin mutane su yi abu na kuskure ko wauta, saɓani ko akan wani abu na duniya tsakanin al'umma da take dunkulalliya, amma akwai wani ɗan nau'i na bambanci tsakaninsu, kamar yadda ya faru tsakanin ba'ansare da muhajiri, wanda muhajirin wato ani misali ya daki ba'ansarin ko kuma ya yi masa ɓatanci. So wannan kawai sai ya haddasa gaba, sai suka fara, wannan ya ce yalal muhajirin, wannan ya ce yalal ansar. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce da'uha da'awal jahiliya, ya ce wannan da'awa ce ta jahiliya. Abi da'awal jahiliyyati wa ana baina azhurikum, yanzu za ku fara kiranye kiranyen jahiliya alhali ina tsakaninku. Da'uha fa innaha muntina, ku daina irin wannan domin kalma ce mai ɗoyi, kalma ce mai ɗoyi, ma'ana mai halakarwa wacce ba za ta yi wa kowa daɗi ba. To waɗannan hanyoyi ne guda huɗu waɗanda duka wato misali fitina za ta iya faruwa a cikin al'umma ta hanyoyinsu. Don haka wajibi ne mu yi hattara, mu yi wa kanmu gargaɗi, mu yi wa kanmu ƙiyamun laili. Kamar yadda na ce, tarihi kullum yana maimaita kansa. A irin wannan abin da ke faruwa, ba za mu kore waɗannan sabubba guda huɗu duk gaba ɗaya a cikin abin da ke faruwa a yau ba. Waɗanda suke yaɗa wannan fitina ba za su iya fita daga cikin waɗannan fuskoki guda huɗu da na maimaita ba. Kamar yadda aka sani, akwai ƙoƙarin da suke ta yi. Wannan ƙoƙarin kuma wato ainihin misali ya kasance tun tuntuni, kamar yadda na faɗa, ana yin sa. Mila sama da shekara 100, bature ne na mishan ya yi wannan yunƙurin na ƙoƙarin raba Hausawa da Fulani da cusa gaba tsakaninsu, bai yi nasara ba. Amma kafin nan, abin da nake so in faɗi na cewa tarihi kullum yana maimaita kansa, kuma musamman a irin wannan, Abinda Allah tabaraka wa ta'ala ke cewa wala yazaluna yuqatilunakum hatta yaruddukum an dinikum in istata'u. Maƙiyanku ba za su gushe ba, ba za su gushe ba suna yaƙar ku har sai sun mai da ku kun yi ridda daga addininku in suna iyawa. Musamman makircin maƙiya na waje, wannan abu ne wanda a tarihi yana maimaita kansa. Kuma yanzu waɗannan maƙiya, musamman kafirai Turawa na yammacin Turai, wasu manyan ƙasashe, wasu ƙasashe algungumai na yammacin Turai, wato ainihin misali musamman a ƙarni biyu da suka wuce na tarihin musulunci, suna ta yin wannan abin. Wannan fitinar ita ce suka haddasa ta, wacce ta yi sanadiyar rugujewar daular Usmaniya. Daular Usmaniya ba wannan tashar Usmanu ba, daular Usmaniya ta Turkiya, ta Ottoman Empire. Ɓangare guda suka san'anta Mustafa Kamal Ataturk, ɗan gidan sarauta ne, suka raine shi raino na Yahudanci, suka cusa masa Yahudanci da ƙin musulunci, kuma suka yi ƙoƙari suka ɗora shi akan mulki. Da suka ɗora shi akan mulki, yana hawa mulki ya fara yaƙar musulunci gadan-gadan, ya kafa abin da ake cewa Turkification Movement. Turkification Movement. Me Turkification Movement? Wato farfado da kishin Turkanci, saboda Turkawa sun kafa daula da khilafa ta musulunci, amma komai da komai da Larabci ake yi, kotuna da Larabci ake gudanar da su, makarantu da karantarwa da Larabci ake gudanar da su, komai da Larabci ake gudanar da shi. Don haka shi Mustafa Kamal a matsayinsa wanda Yahuda suka san'anta kuma suka ɗora shi ya zama khalifa a daula ta musulunci, ya zo ya kafa wannan. Don haka wai ya kafa ya farfado da Turkanci da kuma yaƙar Larabci. Don haka ya rinka kafa wato misali policies, ƙudurori da tsare-tsare na yadda wato ainihin misali zai kawar da Larabci daga komai da ake yi. Abin nan a fada ba za a yi Larabci ba, a makarantu ba za a yi Larabci ba, a huɗu ba ma ta Juma'a ba za a yi Larabci ba, da sauran salo na yaƙi da musulunci. Wai don saboda ya za a yi suke da daula amma kuma Larabci ya mamaye su. Ta gefe guda kuma waɗannan makirai suka je suka rinka ziga Larabawa, ya za a yi ku ne da addini, annabi daga jinsinku yake, kaza da kaza, amma waɗannan waɗanda suke ajamawa Turkawa su zo suna mulkakku. Wannan shine abubuwan da suka dasa wanda ya kawo fitina da ta kai ga wato ainihin misali rabuwar kai da rugujewar khilafa ta daular Usmaniya ta Ottoman Empire. Kullum suna maimaita wannan. A yanzu haka ko a 'yan shekaru da suka kai kamar 20 kafin wannan fitinar tamu, sun ruruta irin wannan wutar fitinar a Shimali Ifriqiya, North Africa. North Africa wato ainihin misali ƙasashen Larabawa ne, suna cikin Arab League. Amma abinda baka sani ba shine su ƙasashen Larabawa na North Africa suna cikin Arabul Musta'ariba. Arabul Musta'ariba, Arabicized Arabs, wanda da abin sahabbai suka yi jihadi suka samu galaba akan waɗannan ƙasashen, sai gaba ɗaya mutanen wannan ƙasashen suka zama Larabawa, suka larabce. Waɗanda wato su waɗannan mutanen ƙasar asalinsu ba Larabawa ba ne. To amma a 'yan shekarun da suka gabata sai Turawa suka je suka fara samun waɗannan ƙabilun waɗanda suke ba Larabawa ba, waɗanda suke kiran kansu Amazighiyun. Amazighiyun wato su ne waɗannan barbar ɗin nan, waɗannan fararen da muke gani. Sai suka fara ziga su, don haka sai suka kafa wai Amazighiya movement. Ya za su farfado da harshensu na Amaziganci su yaƙi Larabci? Yaya za a yi su maida wato ainihin misali harshensu na Amaziganci shi ma ya zama official language da dai sauransu. Suna nan suka yi ta yin wannan, amma Kamar yadda Allah bai ba su nasara ba kuma ba za su samu nasara ba, haka nan ma insha Allahu tabaraka wa ta'ala ba za su taɓa samun nasara ba. Wannan haka yake maƙiya musulunci. To wannan abin da ke faruwa, kamar da nake faɗa, ba za a kore wannan fuskar ba. Duk da cewa na ji ɗaya daga cikin wacce take kullum take surutu, take furta kalmomi da kare ba zai ci ba, kalmomi munana na haddasa gaba da ƙiyayya, wacce martabarta bata kai in ambaci sunanta akan mimbarin nan mai albarka ba, a ƙarƙashin wannan talabijin ta yanar gizo da suka kafa, tana inkarin saboda wani malami ya yi mata raddi, ya ce ita kafira ce, ba musulma ba ce. Ta yi ƙoƙarin kore wannan. Duk da cewa ta yi ƙoƙarin korewa, amma da sai ta fito ta faɗi cewa ai ga asalinta nan, ga iyayenta, ga waye, su musulmi ne, ga garinsu, ga kaza kaza. Amma tun da bata kore, bata tabbatar da wannan ba, wannan yana tabbatar da cewa wato biri yayi kama da mutum. To amma a ƙaddara ma musulman ce, in ma musulma ce, to zindiƙiya ce, zindiƙiya ce, munafuka makira. Kuma ba waɗanda suke ɗaure musu gindi sai waɗancan ƙasashen, waɗancan kafiran. Allah ya ce wala yazaluna yuqatilunakum hatta yaruddukum an dinikum in istata'u. Ba za su taɓa daina yaƙakku ba. Qad badatil baghdha'u min afwahihim wa ma tukhfi suduruhum akbar. Manyan maƙiya ne, ba za su taɓa wato aje makamansu na yaƙi da mu ba. To sannan kuma wato kamar yadda waɗansu suke faɗa cewa waɗansu daga cikin 'yan siyasa suna ƙoƙari su yi amfani da wannan damar, wannan ma ba za ka kore ba. To akwai kuma wawaye daga cikinmu, daga dukkan ɓangarori. Ga ita wannan ta fara samun mabiya, har an fara samun waɗanda suke buɗe shafuka a yanar gizo, wai su Hausawa ne, suna zagin Fulani. Ɗaya ɓangaren kuma wasu sun buɗe su ma wasu Fulani ne, in ban da zagin Hausawa babu abin da suke yi. Yaushe za mu bar wannan fitina mai halakarwa ta samu gindin zama al'ummarmu? Babu halakar da ta wuce wannan, babu fitinar da ta wuce wannan. Kuma kamar yadda na ce, tun farkon Turawan mishin su Mila da sauransu sun yi ƙoƙarin wato haddasa wannan da cusa wannan gaba, Allah bai ba su nasara ba. Don haka ya jama'ar musulmi, mu yi hattara. Babu wanda zai shiga aljanna da tunanin ƙabilanci a zuciyarsa. Babu wanda zai ci riba ko a duniyance da tunanin ƙabilanci a zuciyarsa. Allah ya kiyashe mu, Allah ya kare al'ummarmu daga dukkan sharri.
To ƴan uwa, Allah ya muku rahama. Kusan duk abin da za a faɗa malam ya riga ya karaɗe, ya shiga, ya gama bayani. Hakika malam ya kyauta da waɗannan kalaman nasa masu tsada, kuma har gobe muna ƙara alfahari kamar da na faɗi ɗazu da ire-iren waɗannan malamai da Allah ya hore su a cikin mu. Tabbas idan aka rasa ire-iren waɗannan malaman, ya zama na sai 'yan hayaniya da waɗanda ba su damu da lamarin al'umma ba, kawai kansu ne dame su, to fa mun mutu mun lalace. Da wannan nake ƙara kira ga sauran malamai da su tashi su ci gaba da yin irin wannan aikin da malam ya yanzu domin faɗakar da al'umma game da wayar da ita. Idan ya kasance manyan malamai irin su Professor Salisu Shehu da irin su Sheikh Idris Abdulaziz Bauchi sun fara magana game da wannan tasha, me zai hana manyan malamai ko majalisar malamai ta ƙasa gaba ɗaya su yi shirin ɗaukar mataki a hukumance ta hanyar tunkarar kamfanonin sadarwa MTN, Airtel da sauran hanyoyin sadarwa da ake amfani da su domin gano wace ce wannan matar, a ina take, sannan menene manufarta? Wajibi ne a yi wannan, domin waɗannan mutanen munafukai ne, ba mutane ne da suke fitowa fili ba. Ko ɗazu na ga wani daga cikinsu an ɗora bidiyonsa a YouTube, duk da ke ba wani su mutane samu suna kalla da yawa ba, amma duk da haka yake ci gaba da yaɗa sharrinsa, yana da'awar cewa su masu gaskiya ne, mai gaskiya baya ɓoye-ɓoye. Abin mamaki, yana faɗin wannan amma kuma bai fito fili an gan shi ba. Kaf ɗinsu babu wanda za ka ga fuskarsa. Wallahi inda musulmai ne da tuni an ga fuskarsu, amma ba musulmai ba ne, arna ne, so suke su lalata addinin mu. Idan muka shiru muka ƙyale, to fa Allah zai tuhume mu ranar alkiyama. Duk irin faɗuwar da musulunci ko kuma duk fitinar da ta kunno, muna da kamasho. Da wannan nake nema malaman addini da sarakunan gargajiya su tunkari waɗanda ke da alhaki akan tsaro da waɗanda ke da alhaki akan abin da ya shafi sadarwa domin a daƙile wannan matsalar.
Domin matsala ce da za ta haifar da abubuwan da malam ya ambata, wanda waɗannan maganganu na malam, wasu daga cikin malamai sun faɗi wasunsu, malam ya ƙara mana da wasu fa'idojin a yau. Allah Ubangiji ya saka masa da dubin alkhairi. Ya Ubangiji, kai mana maganin maƙiyanmu, ka kawo mana lafiya da zama lafiya, ka wanzar da farin ciki da walwala a cikin al'ummarmu, ka kunyata maƙiyanmu a koda yaushe. Wa sallallahu baraka ala nabiyina Muhammad wa alihi wa sahbihi wa sallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.